Security Custodial Center Tsohuwa da ke nan Katsina. Jagoran mu, babanmu, Baba Dabo, da girma ɗan takara Alhaji Barista Abba Ɗahiru Barau Mangal, da sauran mutane da muka taho da su, 'yan midiya da jami'an tsaro da duka, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Makasudin zuwan mu wurin nan, mai girma in charge, kamar yadda dai kowa ya sani, halayya irin tashi da tausayi da jin kai irin nashi ya sa kamata ya zo ya duba bayin Allah 'yan uwanmu wanda suke nan wurinku sakamakon wasu lalura da kaddara da ta haye masu, wanda dukkan mu muna fatan kada Allah ya jefa mu irin wannan kaddarori, su kuma Allah ya warware masu duk matsalolin da suke ciki. So abin da ya kawo mu kenan, domin mu je sashen mata masu ƙananan basussuka, wanda a Musulunci daga cikin kyawawan halayya da aka kwaɗaitar da duk wani musulmi shine fidda ɗan uwanka daga cikin wata masifa da yake ciki. To kusan aikin shi kenan, ba dare ba rana. Abin da ya kawo mu kenan, mu zo mu duba halin da ƴan uwanmu ke ciki domin mu tausaya masu daga ƙaddarar da suke bisa da abin da Allah ya hore mashi, domin a fidda su daga cikin wannan yanayi da suke ciki, da kuma fatan in sun fita za su zama mutane na ƙwarai, za su zama wakilai ko kuma ambasadoji na halayya masu kyau.
Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. To, kamar yadda kuka gani dai, mun kawo ziyara ne ta musamman zuwa wannan correctional facility domin mu duba halin da kuke ciki, kuma duba da na samu report, na samu labari akan 'yan uwanmu da suke nan wajen da kuma level of offenses ɗin da ya kawo su nan wajen. So da farko dai zan yi kira gare ku, a ko da yaushe mu ji tsoron Allah. Kuma wannan abubuwa da suka kawo mu nan wajen, nan wajen gyaran hali ne, ba wajen tsare mutum ba. Ya zamana duk wanda ya zo nan wajen, bayan ya fita ya zama good ambassador. Idan an yi reintegrating naka, ka koma cikin al'umma, ka koma cikin jama'a, ya zamana kai ne kake ba da tarbiyya, domin nan gidan ba da tarbiyya ne, wurin gyaran hali ne da gyaran tarbiyya.
Gaskiya ne.
Mun duba mun gani da ku da 'yan uwanmu mata, wanda report da na samu da bi da na yi da na gani, na ga da yawa tsananin hali ne da kuma magana ta bashi, wanda da yawa mazajensu sun kasa riƙe su, ya sanya har suka nemi bashi, kuma biyan wannan bashi ya zo ya zama wahala. Ko kuma akwai dependents nasu da yawa da kuma baki ɗaya. To shi yasa saboda wannan muka ga akwai buƙatar waɗanda minor offenses ne, mu yi settling wannan kuma mu yi reintegrating naku cikin society. Kuma muna fata wannan zai zama darasi gare ku da kuma waɗanda Allah bai ci da ba za su hito a wannan lokaci. Insha Allahu, abin da ya kawo mu kenan, kuma muna ƙara dai ja muku kunne, kuma muna ƙara ba ku shawarwari. Wannan abu da duk abin da ya kawo ku nan wajen, mun ɗauke shi a ƙaddara, kuma tsautsayi ne Allah ya sanya. Amma bayan wannan tsautsayin kuma ya rage ma mutum zuwa gaba yanda zai conducting kanshi da activities nashi. So muna muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara tsarewa kuma ya kiyaye mu, ya tsare mu daga mummunan ƙaddara. Allah ya sa albarka, mu yi sallah lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, a madadin mai girma controller na jiha gaba ɗaya da dukkanin ma'aikata na Nigeria Correctional Service na wannan jiha mai albarka, tare da dukkanin ƙwararru da masu jiran shari'a da suke wannan gida, muna miƙa godiya ta musamman a gare ka,